نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أيها musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan majalisi mai albarka, Majalisar Tauhid wal Aqida, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Khalqu Af'alil Ibad warrad alal Jahamiyyati wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Al-Hafiz Al-Muhaddith Imam Al-Bukhari rahimahullah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Ina ga wannan shine darasi na 10 nawa? Wannan shine darasi na 15 ko? A satin da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 145, haka ne? Daidai maganan wa? Wake walakin yadhhar. Na'am, babi na al-mabhas rabi kenan. Yana da kyau ku sani dukkanin karatuttukan da muka yi har a yanzu ba mu shiga asalin gundarin littafin ba sosai. Har yanzu karatun littafin tsagwaransa ba fara ba tukunna. Duk wannan tamhidat ne da mashimfiɗa da mawqif na Imam al-Bukhari da Salafi Salih wanda ya gabata da tarihin abin da ya faru ya jawo aka buga littafin, duk wannan bayanan akan su ake. Asalin ilimin gundarin littafin, abin da aka yi rubutu a kansa, ina ga zai iya kai mu ko zuwa sati na gaba maybe hala, kafin tukunna mu shiga asalin abin da mai littafin ya rubutu a kai. Yana can shafi na 159, al-mabasal awwal, al-ulu, ɗaukakan Allah, shine darasin farko a cikin littafin. So kaga aka ce duka wannan tamhidat ne ai, to kaga littafin falillahi alhamdu kenan. Allah ya mana jagoranci. Malam ya ce bayan mun ji ya ba mu labari akan wato ainihin yadda Jahan bin Safwan ya ɗauki ilimi daga Taluta, shi kuma Taluta ya ɗauka daga Labid bin al-Asam al-Yahudi wanda ya sihiri wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan waɗannan bayanai gaba ɗaya sun gabata, sai malam ya ce duk abubuwan da suka gabata wanda muka ji, ya ce walakin ya zahara anna al'athar al'akbar fi ta'assur al-jahm bid-dahariyya was-sabi'iyya was-sabi'iyyin al-mushrikin. Ce sai dai abin da zai bayyana mana, abin da zai bayyana maka a fili, kaga gurbi mafi girma wanda Jahan bin Safwan ya samu tasiri a kansa shine ya tasirantu da 'yan aƙidan zamananci. Komi zamani ne ya zo da shi. Ka san fashion ɗinsu yanzu ya wuce kansu. Fashion ɗin ya kai ma tunda suna fashion da riga, suna fashion da mota, suna fashion, yanzu ta kai ma Da carbi. Kuma ta wuce carbi ma, yanzu kuma fashion ɗin da matansu ma suna yi. Ulama'u fashion, har matansu ma suna fashion da su. Annabi ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna, wanda baya kishin matarsa bai shiga aljanna. Lokacin da ayan ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain tasawqa. Daga lokacin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasu daga cikin su ya dudduka suka dinga barkawa ma ba a dinka ba, a huda masa saitin ido kawai a sashi a matsayin niqab da hijabi. To amma yau kai, wato Allah maɗaukaki, Allah ya kyauta mala. Malaman sari, malaman yan sari kenan. Ka san dai da wannan tsarin ka fito kana tallan matanka a titi, duniya tana kallon fuskanta dan a gane yadda kake dan capacity. To yanzu matan kama su ma capacitated matan ulama ne. Mr. and Mrs. wa and Mrs. shugaban ƙungiya, dan ba dai shugaban Ahlus sunna ba. A shugaban Ahlus sunna yana kiyaye sunna. Shugaban Ahlus sunna yana taka tsantsan da dukkanin abin da zai iya jawo zagi wa sunna. Amma ka zamo jagora na Ahlus sunna, malam, baka cancanci wannan ba, kuma an nada maka ma kamata ka warware da kanka. Imamu Ahlus sunna wal jama'a gangariyan Ahmad bin Hanbal, tarihin gwagwarmayansa, kai yanzu a ce kai shugaba ne na Ahlus sunna a Najeriya, ko da kake iddiya a Afirka ko a ba shi haka suke faɗa ai. Kai dai ka san a ɗauko biography na rayuwan Ahmad bin Hanbal a saka a mizani guda, a ɗauko biography rayuwanka, dan Allah ka cancanci a gaya maka jagora ne kai? Sadaka kai shugaban ƙungiya ne, amma kai ba shugaban Ahlus sunna ba ne, kai ba jagoran Ahlus sunna ba ne, kai jagoran ƙungiya ce, jagoran ƙungiya ce. Kuma dole a gaya muku gaskiya, ku gode wa Allah idan an samu masu gaya muku. Yawa, sadaka baya cikin tsari na malaman sunna magabatanmu da tafiyarsu tallan matansu a titi duniya ta gansu. Shi yasa kaf magabatan nan babu wanda zaka gwada hoton matansa. Ai ba babu hoto ba ne a wancan lokacin. Lokacin da Ahmad ibn Hanbal yake raye akwai hoto, amma ba hoton matansa, ba hotonsa. Imam Shafi'i yana raye akwai hoto, amma ba hoton matansa, har yau ba za ka gwada ba, za ka gwada hoton matansa ba, saboda su malaman sunna ne ba surki, ba malaman capacity ba ne. Saboda haka dole ne malaman ƙungiya su ji tsoron Allah, jagororin ƙungiya su ji tsoron Allah. Zamananci da sunan zamani ya zo da kaza, ko ana fashion da kaza, mu ma sai mun yi. Yadda matan 'yan siyasa, jagororin 'yan siyasa, shugaban jam'iyya yadda zai fito da matansa ita first lady ne na jam'iyya, yadda wane, yadda gwamna zai fito da matarsa first lady ce ta jiha. Ka san mu a Najeriya saboda wauta, shi gwamnan maza ne, ita kuma matansa gwamnan mata ne. Ko ba ku gane ba ne? Yawa, shugaban kasan maza ne, matarsa kuma shugaban kasan wa? Mata. To yanzu jagororin ƙungiya, su yanzu jagororin ƙungiya ne na maza, yanzu kuma matansu suna so su dinga tallansu, su kuma su zama jagororin ƙungiya nawa? Na mata. Shine Allah ya sawake. Shikenan ka fito da ita, in ce an ce ta haɗu, to ta haɗu, shikenan, da wanda ya dace da wanda bai dace ba duka ya ganta, ya ce shikenan. Allah ya sawake. Na'am. Da wani ya masa nasiha,
sai wasu karnukan ƙungiya suka ce hasada suke yi.
Saboda an ga fuskan ita first lady din.
Sai ya rubuta ce wallahi tallahi matana ta fi matan shugaban ƙungiyar Izala kyau, don haka ba hasadan da zan yi masa. Wallahi nasiha ya masa, yadda ya rantse ya ce wallahi mata ta fi nasa kyau. Me ya jawo a ga kyanta ko munin shi ya tallata ta.
Sosai, tallanta ne, tallanta ne. Kuma in ma bai sani ba aka ɗauka Ko kuma an ɗauka ne a matsayin bai sani ba aka yada. Wannan barnan na ɗaukan su ko ina suka je ɗin, su toshe wannan ƙofa, su hana, dan babu alheri a ciki, tunda alamu ya gwada mene yana sana ake ɗauka a yanayin ɗaukan. A to amma yaɗawa, baka da tabbacin da zaka tabbatar da yaɗawan yana sana aka yaɗa. A'a, sawa a ɗauka daban, yaɗawa daban. Akwai abin da zaka ɗauke shi a ɓoye, wani sai ya yaɗa. Wani bar shi mu masa uzuri. Wa ma shahidna illa bima alimna. Ba hoto ba ne, bidiyo ne. Ai shi bidiyo ba haramun ba ne. Inda hotuna ni dai ban gani ba, ni dai me na gani? Bidiyon na gani. Kuma so da yawa abin da zaka duba kaga mutanen da suka cire hotunan, a jikin bidiyon aka cire. Ka gani? So lokacin da uzurin da daka masa, kar mu zama marasa adalci. Da abin da za mu yi wa iza qultum, mu Ahlus sunna ne. Duk sabanin da ke tsakaninmu da kai, ko zaka je ka babbaka mu, sai mun gaya maka gaskiya, amma ba zai hana mu maka adalci ba. Shine ina fatan kun gane ai. Ku fahimta cewa abin da yayi kuskure ne, amma yanzu uzuri ɗaya yake da shi a wajenmu, shine ɗaukan wannan bidiyo ɗin alamu ya gwada yana sana aka ɗauka. Amma yaɗa shi wannan yana sani, ka tsaya iya nan. Yaɗa abun, a'a, yana sana aka yaɗa, ko kuwa abun ya fita bai sani ba? Baka da ikon sanin wannan, saboda inda yau an yaɗa abun a wani shafi daga cikin shafuffukan su ne na ƙungiya, to yana da yaƙini akan menene, akan shi ya saka. Kuma ba a fejinsa ka gani ba, ko a fejinsa ko ka gani? Yawwa. To wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Nasihar mu shine a ji tsoron Allah. Wayannan abubuwa da aka mai da hidiman addini ya zamo komi fashion, komi ado, ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba. Shugabannin ƙungiya da sakatarori su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah, su gyara abin da zai amfani al'umma gaba ɗaya. Duk abin da bai da amfani da Allah watsar da shi. Wannan yawo da hotuna da bidiyoyi, me amfanin su? Me za su haifar? Ba su da wani fa'ida cikin karantar wanda kuma tafiyar suna ita kanta tafiyar ƙungiyar ba su da fa'ida ciki. Ba abin da suke karawa banda kaskanci da jawo zagi. To me zai hana ba za su rufe kofan ba? A rufe kofan domin a zauna lafiya. Wannan shine bayanin mu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba su ikon gyarawa. Malam ya ce walakin yadhhar anna al-athar al-akbar li ta'assur al-jahm bid-dahariyya. Abin da ya bayyana a fili shine Jahm bin Safwan ya tasirantu da 'yan zamananci, wasabi'iyyin, da sabi'iyyin, al-mushrikin, wanda suke mushrikai. Lana qawla ulaika mabniyun ala ta'til, domin maganan wayannan gaba ɗaya sun yi gini ne maganan su akan at-ta'til, akan juya siffofin Allah madaukakin sarki, wal jahdi, da jayayya akan su. Wa yushbihu an yakuna ma akhazahu an al-yahudi inma huwa an ba'd al-mubaddilin al-muharrafi munharifin, al-mubaddilin al-munharifin minhum fi mas'alati khalqi at-taura. Zai bayyana mana cewa wannan kamanceceniyan ya ɗauka ne daga Yahudawa masu canjawa, masu juyawa akan mas'alan at-taura, juya kalmomi, juya ayoyi na cikin at-taura, wa nafi sifat, da kuma kore siffa wa wane? Wa Allah madaukakin sarki umuman gaba ɗaya. Fa inna Taluta, domin shi Taluta dalibin Labid bin Asam al-Yahudi, kana zindiqan, zindiki ne shi, arni ne da sunan musulunci. Afsha zandaka, shi ya yada zandakanci a wancan lokacin. Wala ya kula taura, shi kuma Labid ya ce yana da aqidan cewa taura halittar ne, kamar yadda Jam yake cewa Qur'ani halittar Allah ne. Kun ga ɗalibai ne na juna. A to ai yanzu irin tsatso ne wanda Inyasi ya tsatso daga can, Tijjani ya bawa Inyasi, Inyasi ya bawa shehunan zamani, suka yi ta yadawa cikin al'umma har aka zo kansu dan anti kuma. Ina fata an gane. To haka abin yake tafiya. Kama taqaddama, malam ya ce kamar yadda abin ya gabata. Saboda haka qala Shaykhul Islam ba'da an dhakara aslu maqalat at-ta'til. Shaykhul Islam yake faɗa bayan yayi bayani akan magana na ne na canja halittan Allah.
Yace fa hazi asanidu Jaham, wayannan abubuwan isnadin da suka wayannan maganganu da aka jingina su zuwa ga Jaham, da Jaham yake kawo su, tarji'u ila yahud, suna koma zuwa ga Yahudawa, wasabi'iyyin da sabi'iyyin, wal mushrikin da mushrikin da mushrikai masu sabi'iyyin masu bautan wuta kenan, wal falasifa ad-dallin, da kuma falasifa waɗanda suke mene batattu, wa hum imma min as-sabi'iyina wa imma min al-mushrikin. Saboda haka aqidar su ko da ya kasance daga cikin sabi'iyyin ne ko daga cikin mushrikai. Kaga kenan suna samun tsatso, inna tuyura ala ashkariha taqa'u. Wa qala aidan, malam ya ce wa amma ahlul bid'i, amma yan bid'a, wa dhalalati, da masu bata, min aljahamiyya, daga cikin masu aqidan jahamiyya, wa nahwihim, da makamantansu, fa innahum salaku sabila adai Ibrahim wa Musa wa Muhammad alladhina ankaru an yakuna Allah kallama Musa takriman. Sune mutanen da suka bi hanyar abokan gaban Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, abokan gaban Annabi Musa, abokan gaba na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suke tunkuɗa cewa Allah yayi magana da Annabi Musa matuƙar magana. Suna ganin Allah madaukakin sarki bai magana da Annabi Musa ba. Sannan wattakaza Ibrahim khalilan, suna inkari akan Allah bai riki Annabi Ibrahim a matsayin badadin sa ba, masoyi a wajen shi ba. Wa qad kallama Allahu Muhammadan wattakazahu khalilan, kuma gashi Allah madaukakin sarki yayi magana da Annabi Muhammad kuma ya riƙe shi a matsayin shi ma masoyi, kamar takaza Ibrahim khalila, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyi. Wa taba'u fir'auna alladhina qala, sun bi hanyar fir'auna wanda ya ce ya hama nublili sarha, ya kai Hamanu a gina mun wani katafaren bene wanda wannan benen zan hau, la'alli ablugh al-asbab, da yiwa in hau in je in tarar da mene sama, in shiga sama wajen inda Allah yake, in je inda Allah da yake sama in je in gan shi. Asbabas samawati wal ard, wanda wannan matakala da shi zan hau sama, fa attaliya ila ilahi Musa, in je in binciki in ga ubangijin Annabi Musa, wa inni la azunnuhu kadhiba, ya ce shi lalle yana ganin cewa Annabi Musa ƙarya yake masa, ba gaskiya ba ne. Ganin cewa Allah baya sama aqida ce irin ta Fir'auna. Saboda duk wanda yake ganin Allah baya sama a yau, aqida sai irin ta me yawa. Saboda Fir'auna da ya ce zai je ya gani, ai ya ce yana zaton kuma ƙarya ne. To su ma da suke ganin cewa an je wajen a Isra'i da Miraj ce a manzo Allah ya je sama, amma aka zo magana sai Allah baya mene, irin aqidan Fir'auna ne. Kuma kaga irin aqidan suwa yan dariƙa kenan, irin aqidan su kenan malam. Yawa, sai su ce in kace Allah na sama, sai su ce wai kai tajsimin Allah. Watabi'u wataba'u al-mushrikin alladhina, sun bi mushrikai wanda suka ce wai zakil lakum musjudu lirrahman, idan aka ce musu ku yi sujjada wa Allah, kalu sai su ce wa man rahmanu, wane ne kuma Allah ɗin nan ar-rahman mai jin kai, anasjudu lima ta'muruna, yaya za mu yi mu yi sujjada da abin da kai kake umurtar mu akan abin da mu ba mu yadda ma akwai shi ba? Yace to saboda haka kaga wannan aqidan mushrikai ne. Saboda haka duk wanda ya inkari akan siffofin Allah to ya zama yana da aqidan mushrikai kenan. Yayi inkari akan samuwan Allah a sama ya daidaita akan alashi, yana da aqida irin ta Fir'auna. Ina fata an gane. Wattaba'u alladhina alhadu fi asma'illah, ko wattaba'u alladhina ulhidu fi asma'illah, sun bi mutanen da suka ƙetare iyaka wajen sunan Allah. Wahum yajhaduna haqiqata kaunihi ar-rahman, suna jayayya akan kasantuwan Allah a matsayin ar-rahman mai jin kai, aw annahu yarhamu, ko Allah yana rahama, aw yukallimu, ko na magana, aw yawaddu, ko aw yuwaddu, Allah madaukakin sarki na nuna soyayya. Suna inkari akan wannan. Yuwaddu ibadahu aw yuwaddu ibaduhu, Allah madaukakin sarki na son bayinsa, aw yuwaddunahu, ko kuma su suna son sa. Suna ganin Allah baya soyayya, Allah baya kyama. Duk suna ganin wannan. Ko malami alal ya tabbatar da Allah na kyama. Yawa, kuma ana kyama domin sa. Wa yaji wa ya ce wajibu alai an yuhibba lillahi, yayi soyayya saboda Allah, wa yabghudha lahu, ya kyamaci mutum saboda Allah, ko wa yaghdaba lahu, ya fushi da mutum saboda Allah, wa yarda lahu, yadda da mutum saboda Allah. Duk wayannan abubuwan ana yi dan Allah, kuma Allah madaukakin sarki yana cikin siffansa mene? Allah yana fushi. Allah yana fushi da dan adam.
Yace ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Kaga Allah na yarda, Allah na fushi. An ji wannan? Wannan kenan. Aw annahu fawqa samawat, kuma suke inkari akan Allah na sama. Suna inkari akan wannan. To duk wannan aqidun ne na kafirai wanda aka karanto su aka kawo su cikin musulunci, sai ku yi hattara da su. Duk lokacin da kaga malami ka buɗe gidan rediyon kaga jina magana akan cewa wai bai yadda Allah na sama ba, to ka san ya ɗauko a gidan Fir'auna. Ina fata an gane. Yawa. Ya fara Allah na ko ina, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Ya fara magana ai baraka zamo na ɗaya ba, Allah ne na biyun ka kenan, Allah na ko ina. Ka ji hauka. Ai Allah na tare da kai ne bi ilmihi, da iliminsa. Idan aka ce Allah na ko ina, kai akwai hauka a ciki kenan. To Allah guda nawa ne? Ah, ya aka samu bawan Allah waliyi a nan a jihar Bauchi, sai aka ce Allah na tare da shi yanzu. Sai aka samu ɗaya kuma a America, aka samu ɗaya a Kano, aka samu ɗaya a Saudiya, aka samu ɗaya a Germany, aka samu ɗaya a France. To ya kenan? Allah shi kadai ne ai malam, iliminsa ne yake ko ina. An gane? Wannan kenan. Wa qala aidan, mala ya ce wa hum fi hadha ta'til, sadaka su akan wannan juyi din muwafiquna fil haqiqa li fir'aun, a haqiqa suna dacewa da irin aqidan fir'auna ne. Ra'isul kuffar, shugaban kafirai, alladhina jahadu sani'a bil kulliya, wanda ya jayayya akan samun asalin me kagan mutane gaba ɗaya. Fa inna juhuda sifatihi mustajjimun li juhudi zatihi, domin jayayya akan samuwar siffan Allah jayayya ne akan samuwar zatinsa. Ina ba ta an gane. Dan kaga shi Fir'auna da yake ya kware wajen wayo, a wani wajen da aka ga ya yadda akwai Allah din, amma shi ya ce Allahn da yake sama din shi mai gidansa ne. Subhanallah. Ana rabbukumul aka yi fada. Duk da shi dai har ya gama iya shegensa bai taɓa siffanta kansa da suna Allah ba, sai dai kira kansa da suna Rabbu. Shi yasa malamai suke cewa a tarihin duniya ba wata aqida da aka taɓa yin ta wadda mutum zai kalli mutum dan uwansa ya ce shi Allah ne, sai dariƙan Tijaniya. Sai Tijaniya. Kalli mutum na kashi na fitsari fa malam, in bai je shadda ba akwai matsala. Wanka zo kana ce masa shi Allah ne, to ta ina? Haka akwai batan basira a cikin wannan. To shine mafi munin aqida kenan, mafi munin aqida, Allah ya kiyaye. Ko Fir'auna bai taba ce shi Allah, kira kansa da suna Allahu, ka duba ka ga Alqur'ani mai girma. Sai dai magana akan Ar-Rabbu, ko ya magana akan halitta, amma ba zai ce kan kansa Allah ba. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, wanga abin da ya cancanta ku bauta masa bai sai sabanin ni, shi yake nufi kansa. To kenan, amma ya ce kansa sunansa Allahu, ya ce shi Fir'auna shi Allahu ne, a'a, bai taba yi ba. Duk iya shegensa wannan sai shehunan ɗariƙa. Ya kaji an ce shi ma Allah ne, kai ma. Subhanallahi, Allah ya kyauta. Amin. Wannan kafirci kenan tsantsagwarya. Kaje suna ce wai shi ma Shehu dan anti shi ma Allah ne. Eh, kai Shehu dan anti, kai kace kai Allah ne. Aka je ziyara, wasu matasa da suna suka je su yi muƙabala da shi. Yace abu na farko dai bai da lafiya, baya jin daɗi, an ji an samu kansa na ciwo. Kaji ɗaya kenan. Na biyu kuma bai san da zuwan su ba. A shi ne ai Malam Tijani ya ce ai ku dawo, muƙabala ya kare ai. Mutumin da aka shiga gari bai sani ba, na ɗaya kuma aka je ya ce bai da lafiya. Ai shi kenan, tun daga nan Allah taka ya sauka ai. In ba wawa ba, wa zai zauna da bin sa? Allah ya sawake. Ka san su dan anti su ne asalin yan dariƙa ba surki. Asalin yan dariƙa ba surki kenan, ba kwana. Asalin wanda suka yi riko da mene, da Shehu Tijjani da gaske. Ka san a cikin Al-Fathur Rabbani ya ce shi Shehu Tijjani shine Shehu tariqa, kuma ƴan haƙiƙa ƴan Tijjaniya ne. Yace kuma wa ustazul haƙiƙa, shine malamin ƴan haƙiƙa. Saboda ko suna ƙarya wai su ce maka wai ƴan haƙiƙa ba ƴan Tijjaniya ba, ƙarya ne.
'Yan Tijjaniya ne asali, ba surki. Kuma Shehu Tijjani shi ya kyankyase su. Yawa, aka zo aka samu 'yan faida kuma 'yan mutanen wane kenan? 'Yan Inyasiya, asalin arnan kenan. Eh, shine. Saboda haka malam ya ce wa qala aidan, ya ce fa ahlun nafi, mutane masu kora siffan Allah, wa ta'til, da masu juya shi, mushabihuna lil kuffar, suna kama da kafirai, wal mushrikin, suna kama da mushrikai, minan nasara, daga cikin nasara, wa gairihim, da wasunsu. Saboda ka kiyayi duk abin da zai sa ka taba siffan Allah, ka kiyayi kanka, ka kiyayi kanka. Allah ya sa mu dace. Wa qala, malam ya ce wa li hadha kana al mu'tazila wa nahwihim min al qadariyya, da wannan ne saka mu'taziliyawa da makamantansu daga cikin yan qadariyya, majusu hazihi al umma, su ne mushrikai masu bautan wani Allah na wannan al'umma. Ai li mushabahatihim al majus, saboda kama da suka yi da majusawa, ta'assur bihim, da tasirantuwa da suka yi da su. Kale ya ce wa hum yaj'aluna sifatiyya nasara al'umma, amma masu ganin cewa babu siffa ga Allah suna sa su su ne nasaran wannan al'umma. Wa yamiluna ila al-yahud, suna komawa zuwa ga Yahudawa, limuwafaqatihim lahum, saboda dacewa da suka yi da su, fi umurin kasira, kan wasu abubuwa da yawa, aksar minan nasara, fiye da nasara. Kama yalu ta'ifatu minal mutasawwifa, ya ce kamar yadda ake samun wasu tawaga daga cikin sufaye a yau. Kaji ko? Wal mutafaqqira annasa ila nasara, wanda suke komawa zuwa ga wato ainihin addinin da yake cike da talauci na rashin dalili irin na nasara, aksar min Yahudi, fiye da Yahudawa. To suna komawa da irin wannan fahimtar. Ya me yake nufi da wannan magana? Yana nufi da cewa yadda a baya mu'taziliyawa suke kama da mushrikai, to haka yanzu sufaye suke kama da wa? Da nasara. Kuma ka koma ka gani, ka bi abin daki daki bayan daki ka gani, haka zaka tarar da abu. Shi yasa akwai kyakkyawar alaka ta kusa tsakanin wa? Kristoci da yan Tijaniya, head to head suna tafiya daidai. Yawa, Kristoci suna Christmas, Annabi Isa bai yi ba. Yan Tijaniya suna Christmas, Annabi Isa bai yi ba. Kaji ɗaya? Kristoci suna da Bulus, suna da Annabi Isa. Tijjanawa sun riƙe Annabi a matsayin mene? Titi da za su je inda suke so. Amma Bulus ɗinsu shine wa? Shehu Tijjani. Kiristoci sun juya Bible, an samar da Bible. Ba wani littafi mai suna Bible a lokacin Annabi Isa. Shi yasa daga Bible farkon ta har ƙarshe babu sunan Bible a ciki. Kun gane yayi? Kamar yadda a Bible babu mene? Babu Christmas daga farko har ƙarshe. Haka kuma su ma 'yan Tijjaniya sun riƙe Jawahirul Ma'ani. Kun gane ai? Sun riƙe Jawahirul Ma'ani, kuma daga cikin Jawahirul Ma'ani farko har ƙarshe babu maulidi. Kaga abin yadda yake tafiya? Yawa, haka abin yake tafiya, head to head, daki bayan daki, haka zaka ga abin yake tafiya. Yawa, Kristoci suna da ranan da suke girmamawa wanda suke ce Yesu ya faɗo. Yawa, Tijjanawa suna da ranar da aka zo da Salatul Fati. Tijjanawa suna da ranar da aka zo da Salatul Fati. Shine, ina fata an gane ai. An zo da Salatul Fati, aka ce a jaddada ta wa al'umma mafarki a farin takarda. Bulus an ce masa a hanyar Siriya, ya ce wa Annabi Isa ya masa magana ta sama, ya ce masa ya yaɗa addinin mene? Tijjaniya, addinin Kiristanci. Shi kuma Muhammadu Bakari ya kwanta ne aka bashi mene? Shedan ya bashi Salatul Fati a cikin farar takarda. Ya zata yake karya mutane wa Annabi ne bashi. Shedan ne ya bashi, shedan ne. To haka abin da aka ga yana tafiya head to head, head to head, head to head. Tijjanawa suna da kiɗa, suna da waƙa a addininsu. Kiristoci suna da kiɗa, suna da waƙa. Ba Annabi Isa ne ya ce su yi ba, su ma wayannan ba Annabi Muhammad ne ya ce su yi ba. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. An gane wannan abu? Yawa, haka abin yake.
Shi yasa yanzu da Kiristoci suka gane wayannan ƴan uwa abokan tafiya ne, shi yasa ranan zagagari yawon iya shege sai su fito a cashe tare. Yawwa, suna ba su hayan ganga sosai. Ya yanzu da suka samu makuba, ai wasu suna saya da kuɗin su ne. Ya shi yasa kaga tawagan mutanen ɗan anti, su da suka gane karatun, idan Kiristoci suka zo suka taya su maulidi ranan Christmas, kuma su ma su taya su. Eh, fes abin ya fita. Yawwa, to haka abin yake. So saboda haka kaga ne shine maganan da yake a nan wajen. Mun fahimci maganar? Wa yaqulu aidan, yana faɗa ce fa innal Yahuda lahum bil mu'tazila ittisalun. Yahudawa da mu'tazilawa suna da abin da ya hada su, wa bainahuma ishtibahun, suna da kamanceceniya. Wa lihaza kanat al yahudu taqra'u al usul al khamsa, saboda haka Yahudawa suke da wasu asalluka guda biyar, allati lil mu'tazila, wanda mu'tazila su ma suna da su, kamar irin su Allah baya gani, Allah baya ji, Allah baya magana da sauransu. Sun yi tarayya da Yahudu akan wannan. Kuma Allah ba mawadaci ba ne. Ai Yahuda sun faɗa wa Allah wannan. Wa qalat al yahudu yadullahi gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahum mabsutatan yunfiqu kayfa yasha inna Allaha faqirun wa nahnu, Allah ce sanaktubu ma qalu wa qatlahum al anbiya. To sun yi tarayya da mu'taziliyawa akan wannan. Wa yatakallamuna fi usul al yahud, suna magana akan asalin tushen Yahudawa, bima yushabihu kalamul mu'tazila, da abin da yake kama da wato ainihin maganar mu'taziliyawa. Wa tahaddasa Ibn al-Qayyim an ta'wilat al-mu'awwilin. Ibn al-Qayyim yayi magana akan tawilin masu tawili fi hadhihi al-umma, wannan al'umma, wa anna haka ta'wilat al-yahud wan nasara, kaman tawilin yahud da nasara ne, haisu yaqulu, kaman yadda suke cewa falau ta hanyar da yake cewa falau ta'ammalta ta'wilatihim, ya ce da zaka yi tunani akan ta'awilin da suke yi, ai al-yahudu wan nasara, yahudu da nasara, la ra'aitaha wallahi min jinsi ta'wilatil jahmiyya war rafida wal mu'tazila. Da kaga irin tawilin su yana kama da tawilin jahamawa, yana kama da rafida, yana kama da na mu'taziliya, yana kama da juna. An ji wannan? Sai ya ce wa ra'aitul jami'a min mishkatin wahida, dukkanin su na gani sun fito ne daga taska guda. Walaula khawfu tatwil, ya ce ba dai ina tsoron kada littafin yayi tsayi in ta muku magana ba, da zakarna laka tilka ta'wila, da mun kawo tawilin duka, li ya'lama annaha min ta'wilatil muharrifin min hadhihi al-umma, dan ka gane cewa wannan yana cikin tahrifa, juyi da aka zo aka samu cikin wannan al'umma, wanda aka yi ta amfani da bayi da wasu munafukai domin a juya musulunci. To haka abin yake tafiya, haka abin yake tafiya. Allah ya samu dace. Sai ya kawo wani waƙa yake cewa radi'a libani thadi ummi taqasama bi ashama dajin Audu la natafarraqa. Cewa wannan baiti din ana kawo shi ne a lokacin da wani abu yayi kama da juna. Baiti ne na al'asha. Al'asha yana gwada cewa tsakanin kamanceceniya irin nawa, irin na jahamawa yana kamanceceniya da irin Yahudawa da irin akidunsu. To sun fito ne daga mene? Daga taska guda. Yace walau ra'aita ta'wilatihim li nususit tawra, da kaga irin tawilin su a nassin at-taura fil akhbar, na labarin da suka bayar, wal amr, da kuma umurni, wan nahyi, da hani, la qulta, da kace inna ahla ta'wil al-batil, lalle masu tawili lalle suna kan bata, min hadhihi al-umma, wannan al'umma, talaqaw anhum ta'wilatihim, sun ɗauko ne daga wajen Yahudawa. To yanzu duka koma kaga kamanceceniya, wallahi ko malaman ƙungiya wanda ya bata ya kama wata hanya saboda son zuciya, wallahi sai kaga yana kama da Yahudawa al'amarinsa. Wallahi wala sai kaga al'amuran sa wallahi suna dibi da al'amuran irin na Yahudawa. Yawa, sam ba kishi, ba kishi sam. Yawa, wanda kake ganin barna ne wa addini, su a'a, ko a jikin su wannan fashion ne, fashion ne. Allah ya sawaki. Summa zakara anin nasara mithla dhalik, ya ce sai faɗa kam nasara kaman haka. Wa qala Ibnu Abi al-Izz rahimahullah, ya ce fi siyaqil kalam an nusus sifat, akan nassin sifa da ya ɗauko magana, ya ce wa amma man aba illa tahrifaha, ya ce amma wanda yake dole sai ya juya sifofin nan, bima yusammihi ta'wilan, da abin da suke kiransa da suna tawili, wa ta'wilu nususil mi'ad wal janna, wato ainihin fa ta'wilu nususul ma'ad wal janna, tawilin wato ainihin nassin da suka zo akan daga mutane a filin tashin alkiyama da abin da ya kasance, wal janna, da aljanna, wan nar, Da wuta, wal hisab, da hisabi, asala min ta'wiliha ala arbabi ta'wil. Wannan shi yafi kusa da kuma sauƙi wajen hada su da tawilin su ya zamo irin na Yahudawa ne, ma'abuta tawili a da a baya, duk su ma sun yi tawili akan wayannan abubuwa. Wa hadha allazi afsada dunya wad din, wannan shine abin da ya bata addini da duniya gaba ɗaya. Yawa, a zuwa ce wai kuna lalibe ne a cikin haske, wai kuna lalibe ne kai a cikin duhu. Ai yanzu ba ka da daman da zaka fito ka ce mame, ka ce dan dariƙan da yake cewa in yasa Allah ne, ka ce masa dan wuta ne kai tsaye. A wai ana lalibe ne a cikin haske, ana lalibe ne a cikin duhu. Kai a wallahi ba. Yawa, wallahi duk wanda ya ce in yasa Allah ne arne ne. Yawa, duk me wannan aqidan kuma maganan ana lalubawa kuma gane kake lalubawa. Amma mu abin da annabi ya gaya mana shine ya bar mu ne alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Kai baka yadda ba dama ashe abin da kake kai akan hanyar annabi ne. To dan me yasa kake wa'azi ma wasu? Ka rufe sifikan ka kawai ka je ka zauna a gida. Na rantse da Allah ba lalibi muke a cikin duhu ba. Wallahi na rantse da Allah wannan shine tafarkin da annabi ya rayuwa kansa. Ba wani lalibawa da mu muke yi, ni dai ba lalibawa nake yi ba, kuma ban taba jin lalibawa nake yi ba. Yawa, wannan hanya ce ta annabi. Yawa, in muna da kurakurai Allah ya yafe mana, amma maganan wai muna lalibe ƙarya ne. Ba wani lalibawa da muke yi. Yawa, in ce dai kurakurai ne kace muna maka raddi mai zafi, in kai ba daidai ba ana turara ka, iyakanta kenan shine. Amma aqidar mu wallahi ba lalibawa muke yi ba ko da wasa. Tijjaniya akan bata suke, Shi'a akan bata suke, Kala Kato akan bata suke, Ahlus Sunna akan daidai muke. Samu akan ka sauƙi. Ba wani lalibawa, kada wani malamin gwamnati, wani tarkace, wani shara, saboda yana zuwa yana karɓan kuɗin maja. Eh, sharri tana hada su a gidan maja. Yanzu na gaya maka ai duk gaba ɗaya laliba muke, he an je lahira ne, ai annabi ya ce ba ni dai shiga aljanna da aikinsa. Sai annabi ya ce kuma in kana mummunar aqida shikenan, kai ma kana kan daidai ne, an je lahira ya tantance ka. Wannan magana banza ne ma. Wannan magana taka ba ta da alaka da maganan annabi. Wallahi tallahi, maganan cewa annabi ya ce ba ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikinsa sai Allah ya lulluɓe shi da rahamansa, ba magana ake akan aqida ba. Annabi yana magana ne akan cewa dan ganin kana aiki na ƙwarai, kar ka rudu da aikinka. Aikinka bai isa ya baka aljanna ba, amma dai wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. An gane? A to yanzu ka kimanta ka gani, yanzu ka zo nan ne, umru ummati ma baina 60 wa 70 ko? Yanzu ka zo nan, muƙaddara kai shekara ma 150, muƙaddara sai ka mutu, iya kwanciyan kabari yanzu sai ka mutu aka shekara 500 kama ka tashi duniyar nan, aikin da kai ya kai ya maka guzurin na zaman kabari na shekara 500 ne. To balantana ka mutu Allah ya saka aljanna, kaga dole sai rahaman Allah ya shiga. Shine abin da annabi yake nufi. Amma maganan cewa wai mu yanzu Ahlus Sunna, annabi ya ce mu tsai da gemu, mun tsayar. Annabi ya ce mu yi kishin matanmu, mun yi kishin su. Annabi ya ce ku dangala wando, mun dangale. Annabi bai riƙe carbi ba, mun ki rikewa. Annabi bai yi salatul fati ba, mun ki salatul fati. Kawai ka zo ka kalle mu ka ce wani lalibe muke a cikin duhu a gidan uwarwa. A wallahi tallahi tafiya muke a cikin haske. Yawa, ba wani lalibawa da muke, ni dai ba ni lalibawa wallahi. A to ku kuna lalibawa ne? A ko da wasa wallahi. Kai dai kake lalibawa, ka je can ka ta lalibawa ka, shi yasa addinin ma karan kanta baka san ina ta dosa ba. Yanzu da yawa daga cikin wasu malaman ƙungiya makafi ne a cikin sunna, makafi ne a cikin sunna. Akwai sati 2 nan da ya gabata ko sati 1 ne da na zo cikin karatu ne na yi bayani akan wani malami ya fito ya zo ya yabi wani malamin bid'a. Sai wani dan koransa ya kira ni yake ce mun, to malam, tunda ana tare mutanen nan musulmai ne, ni ban ga wani abun magana akai ba. Nace kai ne baka gani ba, ni na gani. Yabon malamin bid'a ya fito daga bakin malamin sunna barna ce ba karama ba. Malamin bid'a ba a yabonsa, saboda idan ka yabe shi daga mubta'id dai koma muqtadi ne. Akwai mutanen da ba su yadda da imaninsa ba, kai kuma sun yadda da karatunka, suna jin ka yabe shi za su ce a to ai na kirki ne. Musamman mutanenmu na ƙauye, su imanin su kwacokam suna ɗaurawa a jikin waye?
A jikin malamai ne. To dan me yasa da aka yabe shi? Ka koma ka gani a tarihin Annabi, wallahi tallahi Annabi bai taɓa yaban wani munafiki ko wani wanda ya haddasa wata sharri ba. In dai da sharri a jikinsa, wallahi idan ya zamana yayi wani aikin alkhairi, to sai Annabi ya faɗi illarsa. Ka fara da shedan, malam. Shedan lokacin da ya je sata gidan wani sahabi, sahabin ya kama shi, da ya bashi Ayatul Kursi a matsayin kariya, da aka zo aka samu Annabi, aka gaya ma Annabi, mai Annabi ya ce? Ya ce sadaka wa huwa kazubun. Abin da ya faɗa gaskiya ne, amma maƙaryaci ne, la'ananne ne. To idan ɗan bid'a yayi aikin bid'a, kai rubabben Ahlus sunna, kai malamin ƙungiya bage, ka ji, idan malamin bid'a yayi bid'a, ba a fitowa a zo a yabe shi haka kawai, sai an faɗi sharrin sa. In ya gina masallaci ne wa mutanen anguwa, ba karantar da bid'a za a yi ba, sai a ce ya gina masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, amma dan bid'a ne, ku kiyayi addinin Tijjani, kada ya kawo muku wajen. Kaji kenan abin da yake gaban ka kenan da ya kamata ka faɗa. Ya gina university ne, sai ka fito ka ce to ya gina university wa al'umman arewa, mun ji bai gina dan aqidarsa ba, to amma dai in yayi wa mutane ne, Allah ya saka masa alkhairi, amma fa ku san dan bid'a ne, ku kiyayi aqidarsa, ku kiyayi kai ƴaƴanku an fara koyar da aqida a wajen. Dole sai ka faɗi wannan, saboda Annabi da ya faɗi sharrin, da ya faɗi alherin shedan, sai da ya faɗi me? Kuma ka ji, bari cire maka wani fikihu na aqida ka ji wanda baka san shi ba. Ka san malaman ƙungiya ba su san manhajin Ahlus sunna ba, wallahi da daman su, wallahi wallahi da yawan su malaman su sani ba. Ka koma ka je ka ji a aqidan Ahlus sunna, ka ɗauki manya manyan littattafan Ahlus sunna, saboda jagororinku na ƙungiya sun kashe muku ƙwaƙwalwa, iya karatun ku a Kitabut Tauhid yake tsayuwa. Da yawa ma littattafan aqida ma ba ku san su ba, na mene, na manhajin Ahlus sunna, irin su Al-Ibana, irin su sharhu wato ainihin I'tiqadu Ahlus Sunna, irin su Sharhu Sunna na Bagawi, Sharhu Sunna na Mazini da sauransu, na Mizi da wani Sharhu Sunna da sauransu, littattafan sunnan nan manya manya da daman su. Wasu daga cikin malaman kungiyan wanda suke zuwa su yi firi huɗu ba da yan hawa juma'a din na ba mu kuɗin mene, kuɗin mai, yan hawa mimbarin juma'a mu samu kuɗin mai ɗin nan, da daman su in ka je ka koma, wallahi kana magana da mutum da aka bai ma san ma ina ma sunan ta dosa ba. Shi dai kawai tunda shi dan ƙungiya ne, yana zuwa ya zo ya firi huɗu ba, an hada kuɗin sadaka an cire mai a bashi sora, to alhamdulillah, shi Allah kawo juma'a ne. Kai, mimbarin juma'a ma fa da suke hawa fa babu focus akai, ba focus. Iya ya zo ya firi huɗu ba ne a ba da kuɗin, shi dai ya samu 3,000, 1,000 na kuɗin mai, 1,000 ya ci kaza ranan a gidansa, ko ya sayi mene, ya sayi lemu ya kai gida. Iyakarta kenan. Allah kawo juma'a na gaba. Ba manufa, ba su san ma ina aka dosa ba. To bari ka ji, bari ga ma wani fiqhu ka ji. Daga cikin munafukai akwai munafukan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi magana akan su, ya faɗa wa Huzaifa su. Wayannan munafukan a cikin su akwai wanda yana iya yin wani aikin alkhairi wa musulmi, amma munafiki ne. Amma ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji, kaf cikin su babu wani munafiki wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taba buɗe baki ya yabe shi. Daga cikin su akwai wanda ya ɓoye kansa yana zuwa wajen yaki, amma Annabi bai taba yabansa saboda ya je wajen yaƙin ba, saboda munafiki ne. To wannan abun, wani ka'ida da ka cire cikin manhajin Ahlus sunna shine duk alherin dan bid'a akan yi shiru ne akan sa, ba a fito da shi saboda zai zama abun koyi. Saboda shi dan bid'a matsayinsa tamkar munafiki ne, ma'auninsa irin na munafiki ne a zamanin Annabi. Dan zamanin Annabi ba bid'a ƙasar. Sai da Annabi ya rasu tukunna a shekara ta 37 aka fara bid'a a duniya. Lokacin da Annabi yake nan babu bid'a, amma yi magana akan ta saboda ya san sharrin ta, ya nuna wa mutane ita. Amma da yake kaga da yawa wasu malaman ƙungiya jagwab ne sharkaf, eh, rijiya ce gaba dubu ta sha kansu. Yawa su dai damuwar su ya za a yi a sa riga shine kawai, ya za a yi mu ci abinci, gaya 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 mala gaya, mu dai ya za a yi a ci abinci, kullum matsalan kenan. Su dai matsalan su a ci abinci. Ba focus malam, ba agrad, ba manufa, ba hadafi, ba hadafi sam babu. Yawa shekara 10 mutum na da'awa ma bai san akan me yake yi ba shi ma. Ka zauna da shi ka ce masa yanzu shekara 10 da kai kana wa'azi akan me ma kake, wai me kake so ka cimma?
Duk shekara ana posting ɗinsa ya tafi ina? Zai je Adamawa, zai je Gombe, zai je Yola, zai je Kaduna, zai zo Bauchi, mene tafsiri. To me ka cimma? Wai me kake yi? Me ka kafa a garin? Yanzu da aka tura ka Yobe shekara 10, sai ga an zo ana magana, ai shekara 5 kenan ina yin tafsiri a Yobe, shekara 5 kenan ina tafsiri a Maiduguri. To me ka cimma? A'a, me ka ja masa layi a cikin shekaru 5 da kake zuwa sai da ka yake shi? Wala malam, ka zauna da su, na maka imani da Allah, shi ma bai san me yake kai shi ba. Kawai damuwarsa ko ya je neman jari ko ya je neman matansa kayan sallah. In an gaba shi kenan ya dawo. Yawa, sai lokacin noma. Mai dan tunani ma fa kenan, mai dan tunani wanda baran bata cinye kwakwalwarsa ba gaba ɗaya, shine da fara tunanin to ya za a iya samu kasan noma wajen ya fara noma. Wannan fa shine abin da suke rayuwa kai malam. Ba focus, ba focus malam, babu hadafi ne, babu ita. To ba da'awa ba hadafi. Sheikh Sama'il Idris, Allah ya masa rahama, wallahi yayi da'awarsa mai hadafi ne. Wallahi da'awarsa da hadafi ne, dan ya illata dariƙan Tijjaniya fiye da tunaninka. Shine malami Ahlus sunna na farko wanda muka sani wanda ya fara buɗe Jawahirul Ma'ani ya kalubalanci wa aqidan Tijjaniya a cikin littattafansu. Shine mutumin da bai tsoron kowa, shine wanda ya ebi kai malam. Wato an yi malaman ƙungiya masu kishi malam. Wallahi wani malami ne cikin malamai yake ba da labari, ya ce wata rana Sheikh Sama'il Idris ya kwashe su sai gaban sarkin musulmi. Yace da ya je ya rantse da Allah, irin wuta da zazzagan da malam Sama'il Idris ya a ofishin sarkin musulmi, ya ce wallahi bai zata su fito ba. Kuma su kansu ba san akan me aka ja su ba, sun zata kawai an je a gaisa ne, ashe akwai abin da ya kashi, ya je ne ya nasiha, kuma ba san me dai faɗa ba. Malam ya je ya yi wankin babban bargo wa sarkin musulmi ya fito. Haji kenan. Ba munafurci malam. Yawa, ba munafurci. To wannan shine. Sai kazalika ya sanya dan ba da a wasa me yake so ya cimma. Yayi fada da laya, yayi fada da shan rubutu na shirka, yayi fada da guru. Duka waɗannan abubuwan ya yake su, kuma kafin ya rasu sai da Allah ya fara gwada masa matsayin abu. Yayi fada da mene? Da matsalar maita. Da ka shiga gari akwai sarkin mayu malam. Ka san wannan duka shimfiɗa ne da hidiman bori. Ka san duk shimfiɗa ne da Sheikh Ismail Idris. Lungu lungu malam, ƙauye ƙauye, wallahi malam, karta karta da caca mutanen mu da waƙo dambe gidan mata. Da in aka je dare yayi kawai duk anguwa da aka samu akwai ƙarshen wata ana taruwa, kuma akwai gidan gada, ba garin da ba gidan gada. A cikin gari kuma da aka samu ana sai da burkutu da. Duk fa wannan yana cikin da'awarsu da ƙoƙarinsu wanda suka ba da rayuwarsu suka dinga yi malam. Sun yi achieving dan ba suke sawa za su yi achieving din wani abu. Ku me kuke so ku yi achieving yanzu? Shine abin da muke faɗa, abin da ba sa so din kenan. Na fara magana cewa ana zagin malamai, aka zagi wa? Wa aka zaga? Wa aka zaga? Akan halin ne kai baka sani ba ne, baka san haka ba ne. Mutanen kauye ma sun fahimci lalle abin akwai shi. Shine zagin? Me ya zagin a ciki? Me ya zagin? Shine malam kawai. Saboda haka in za a gyara, a gyara, shine kawai gaskiyar magana. Amma wannan tafiyar wallahi tala ba tafiyan addini ba ne, wallahi ba tafiyan addini ba ne. Wannan tafiya ce ta tsagwaran san duniya da neman duniya. Wannan shine. Kazalika Sheikh Mahmud Gumi, ka ɗauki Sheikh Mahmud Gumi a lokacin da su Sheikh Sama'il da suke lunguna suna ta wuta, to shi kuma yana zaune yana ta bayar da karatu daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan. Ra'asul jarima babu irin bala'in da bai yi ba, ya buga, ya buga, saboda shine ya hangi danjan da data aihu nan da shekara 20, kuma sai da ta cin musu. Wallahi malam, yayi hayaniyan, ya nemi fadan, yayi wane ne, ya shiga da gwamnatin, ya hada da tsubbun, yayi mai duka. Na ganin ka ne jar kuma Mahmud Gumi kawai yayi tsam, kawai karatu yake dasawa. Yawa, yayi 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 yayi, kawai sai ya bar shi da in ya shako abin da ya fi ƙarfin sa, su Sheikh Ismail Idris sai su kankare shi su wuce. Amma shi Mahmud Gumi bai da lokacin sa.
Eh, shine.
Albani ya ce idan ya gama abun sa, ya gama abun sa. Shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya zo karatu ya sada a masa rabi, ya ce to inna alhamdulillah, a cigaba.
Kawai shikenan, ina ruwansa shi? Karantarwa kawai, saboda a lokacin ana so a yi ƙarfafa wata jili da za ta taso. Kuma alhamdulillahi, yawa, duk ai mu ne ba jikokinsu ba ne mu. Yawa, duk alherinsu ne muke bi, shi yasa muke musu addu'a, su Sheikh Mahmud Gumi, su Sama'ila Idris, su Malam Bawa mai shinkafa, su Aminu Daura da sauransu. Duk malamai ne waɗanda sun yi aiki wa addini, damuwarsu wallahi addini ne a gabansu. Yawa, su Sheikh Abubakar Giro Argungun da sauransu, wanda duk lokacin da muka tana su wallahi sai mun musu addu'a da fatan alkhairi. Amma wayannan yan duniyan, a'a. Yawa, ka je can halin ka ya fice ka. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am. Sheikh Sama'ila Idris ya je Ya je wajen wani gwamna, na'am.
Ya je wajen wani gwamna. Yana masa nasiha.
Yana masa nasiha.
Masa nasiha, hankalin sai tashi, zai tafi, sai ba shi kuɗi, ya ce ya ina kira ka zuwa ga aljanna kana kira
Kana kira na zuwa ga wuta. Unzur, ka ji ko dabni lalle fa iye ulama ubara, ulama ubara, ulama ƙungiya ta to amma Abdulaziz ya fita ko akwai mutanen da suka kai ziyara wa gwamnan ma ba ma nasihan suka masa ba, sun je gaishe shi ne. Da aka tashi tura kuɗin ma ba su yadda da junansu ba, musu suka fara a gabansa. Ba kashi zai bayar ba, ya ce a ba da account number, ya ce a ba da, a a ba da na malam wani, a malam wani sai a hankali a ba da na wani. Yawa, ƙarshe shi ne kawai ya raba rigima, kawai ba su kashi, ya kashe matsala. Ya haƙuri, Allah ya samu dace. Na'am. Ba su ji me ya faɗa ba. Oke, maganar da sarkin yaƙi yake yi cewa akwai lokacin da labari ne ba ya ce akwai lokacin da Sheikh Sama'ila Idris ya tafi wajen wani gwamna ne ya je masa nasiha akan ya ji tsoron Allah. Nasiha mai zafi, ka san Sheikh Sama'ila Idris ba sauƙi fa sosai. Shine saboda haka ya masa nasiha, ya turara shi akan hakkin jama'a da sauransu. Da ya gama sai ya ɗauki kuɗi sai ya bashi, sai ce ya zan zo ina kiranka zuwa ga aljanna ka yanto kanka, kai kuma ka zo kana kirana zuwa ga wuta. Ka ji malaman Allah kenan. Malaman Allah to ulama ubara, ulama utumbuna ba amma ne ma ba yaya.
Na yanzu ne a wajen za su warware fatawar da suka bayar.
Na yanzu ai yana bayar da wannan kuɗin, ka jira inda kyamara a ƙofar gwamnan house in ba a bugu ba da kyar ne. Da kyar, amma kuma ba za su iya gaya masa gaskiya ba, zai yi wahala. Ai shi yasa kaga ta wani ta inda nake ganin ƙoƙarin wa wannan malam alkali Zaria, shi dai duk abin nan ɗinsa wasa da addini da wani comedy comedy ɗin dai, amma akwai saƙon da su masu ilimin cikin sun kasa isarwa, shi yake isarwa. Ba za su iya ba saboda saƙon tafi ƙarfin su, dole sai shi. Sai shi cikin comedy, amma zai gaya ma gaskiya. Yawa, shi dai tsarin sa akwai abubuwan da sun saba wa ka'ida ta hankali, sun saba wa ka'ida na ilimi na Ahlus sunna, na malaman Ahlus sunna. Yanzu kaga idan ka ɗauki kwamedin malam alkali Zaria daban yake da kwamedin malam Kalarawi. Malam Kalarawi kana bibiyan karatunsa ka san yana da ilimi. Yawa, so amma akwai abubuwan da malam alkali Zaria yake haurawa kansu wanda wannan sun saba manhajin Ahlus sunna gaba ɗayan su. Yawa, sun saba manhajin Ahlus sunna. To kaga kenan yake gwada ƙwarin karatunsa bai kai nawa ba, na wayancan masu kwamedin ba. Amma kuma saƙon da ke isarwa saƙo ne na me? Wallahi saƙo ce wacce malaman cikin su professor sun wallahi ba sa iyawa, yafi ƙarfin su. Shi yasa ni nasihan da nake masa shine wasan yayi yawa, musamman ma da matan nan. Magana da mata ɗin nan da zuwa kuma wajen yawan yan Kannywood ɗin nan kuskure ne ba ƙarami ba. Ya gyara su saboda akwai inda maganganun suke da tasiri. Amma fa lalle ya sani daga cikin ƙungiya yanzu yana ɗaya daga cikin madubin da ake kallo wanda gaskiya daga bakinsa yake fita. In wannan gaskiyan ta fita, shi kaɗai ke iya tafiya, shi kaɗai ne bai narke ba. Yawa, a ganin ido shi kaɗai ne bai narke ba, kuma Allah ya sa kar a narkar da shi. Yawa, to kaga ai ka dubi nasihan, irin nasihan da Sheikh Sama'il Idris yake yi wa shugabanni ne, irin sa ne da yawa wa commissioner police ɗin nan. Ban ce a cikin su akwai wani mai ƙwarin zuciyan da Ya dai sha babban riga ya je iya yi wa commissioner of police wannan nasihan ba. Gaskiya ban ce ba. Saboda haka shi yasa inda ake da kurakurai sai a yi ƙoƙari a gyara daidai din, kuma a yi ƙoƙari a ƙara giya kawai a wuce.
Wai malam, da aka ɗauko shi daga can ma ka gani wani
Na'am.
In dai ƙayar faɗi a gwagwarmaya ta duniya da aka yi ana daka rawa ana bari bai saurara ba.
Bai saurara ba.
To ina ga malamin da yake ko ya mutu cikin kurkuku da tafi aljanna.
Zai tafi aljanna da ikon Allah.
Kama shi ne saboda Ba manufa.
To, ba manufa ne ai. Ba manufa ne, kuma tsoron kamu ma ga malami ya abin kunya ne. Yanzu ka duba ka ga 'yan siyasa nawa kai a zaman prison ɗin da muka yi, akwai wani ɗan siyasa ya taɓa riƙe youth leader na wata jam'iyya a jihar nan. Mun zauna tare da shi a prison da aka kama shi sakamakon gwagwarmaya ne, yayi magana kan wani ɗan siyasa aka kama shi. Taɗin da muke da shi, na rantse maka da Allah, babu nadama da gizau akan cewa in ya dawo canjawa zai, kuma da ya dawo din bai canzan ba. Kuma ɗan siyasa ne fa, ɗan siyasa ne, bai canja ba. Yadda suka kama shi aka yi ta rigima, a je a dawo a kibelinsa da wani ne, yana fitowa kuma ya daura daga inda ya tsaya. Yawa, bai canja ba. To amma wai malamin addini da matashi a addini mai karantarwa yana tunanin wai kar a kama shi, saboda haka shi tsoron kamu yake, saboda haka ka zo a kama mutum, mutum ya zai da iyalansa? Dama kai kake riƙe iyalan ko Allah ne yake riƙe su? To fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka matasa a samu ƙarfin zuciya, a tsaya tsayuwan daka, a nemi ilimi, a ci gaba da karatu. Sannan kuma in an ga an yi kuskure a yi ƙoƙari a gyara. Duk wanda za a masa raddi a yi masa adalci, an gane, kar a huce haushi. Amma kuma in yayi ba daidai ba, kowa shi za a gyara masa. Kuma hasali dole ne kowa ya yi ƙoƙari ya zauna akan me? Tafarkin Ahlus sunna, manhajin Ahlus sunna. Wannan shine abin da zai samu wani lafiya. Allah ya samu dace. Malai cewa haka za fa'alatil yahud wan nasara, haka ne Yahuda da nasara suka aikata fi nususit taura wal injil, a nasosi na at-taura da injila. Wa hazarana Allahu an naf'ala mislahum, Allah ya mana gargaɗi akan kar mu aikata irin haka. Wa abal mutakallimuna illa suluka sabilahum, sai dai masu magana falasifa kenan sun ki, sai dai suka bi wancan hanyar su. Al-mabahis al-khamis, mawqif al-imam al-bukhari was salaf minhum, matsaya na Imam al-Bukhari tare da magabata da yake da shi akan wannan. Me matsayin Imam al-Bukhari akan aqidar su Jaham da magabatan da suka gabace shi? Ajma as-salaf ala dhammi al-jahamiyya, salafil umma sun haɗu akan cewa lalle jahamawa dukkanin su abin zargi ne, wa annahum sharru tawa'if, su ne mafi sharrin wato ainihin kungiyoyi. Bal akhrajahum min as-sintaini was-sab'ina firqa, an cire su a cikin me? Firqa guda 72 da annabi ya faɗa ɗin nan, ba sa ciki su ba sa cikin musulmi. Ina fatan gane, kamar shi a rafida ne, ba sa cikin musulmi. Kamar masu da'awan, kamar masu aqidan ahmadiyya ba sa cikin musulmai. Yan qadiyan, Ahmad Gulam ba sa cikin musulmai. Abdullahi ibn al-Mubarak wa Yusuf bin Afsa Asbat su suka yi wannan rubutu. Abdurrahman ibn al-Mahdi wa ta'ifat min al-ulama da wasu malamai da yawa sun tafi akan cewa su ba sa cikin aqidan musulunci. Kamar masu da'awan komi Allah, kaga ba sa cikin musulmi wannan. Wa min al-muhim, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani mafi muhimmanci, ma'rifa anna al-Bukhari, lalle Imam al-Bukhari rahimahullah, Allah ya masa rahama, sarraha fi kitabihi, fi kitabi khalqi af'al al-ibad bi takfir al-jahmiyya, ya bayyana a fili a cikin wannan littafi akan cewa lalle jahamawa kafirai ne. Wa tadlilihim, ya bayyana irin batan su, haisu ya kula ta hanyar da ya ce nazartu fi kalamil Yahudi, ya ce na yi dubi zuwa ga maganar Yahudawa, wan nasara da nasara, wal majus da masu bautan wuta, fama ra'aitu adalla fi kufrihim minhum, ban ga waɗanda suka kai su bata irin jahamawa ba. Jahamawa sun fi kafuran majusawa bata. Wa inni la astajhalu man la yakfurhum, ya ce ni ina ganin jahilcin wanda bai ma kafirta su ba, illa man la ya'rifa kufruhum, sai dai wanda bai san kafircin su ba kawai. Ina fata an gane na. Wakala ya ce ma ubali, ya ce ban yadda ba, ya ce bana yadda sallaitu khalfal jahami war rafidi, in yi sallah a bayan wa? A bayan mai aqidan jahamiya da mai aqidan rafida. Am sallaitu khalfal yahud wan nasara, in dai zan yi sallah a bayan mai aqidan jahamiya da rafida, to ka sani lalle fa zan yi sallah a bayan yahudu da nasara, saboda duk ɗaya ne. Kamar yanzu ne me ce komi Allah ne, ka shigo masallacin sa kai sallah, daidai yake da ka je mene, ka bi ba Yahudi sallah.
Me Inyasi Allah ne ka bi shi sallah, baka da sallah. An gane wannan? Wannan kenan. Haka dole mu tantance wannan. Wala yusallamu alaihim, ya ce bana musu sallama mu. Wala yu'aduna, kuma sun yi rashin lafiya ba ma zuwa gaishe su. Wala yunakahuna, ba ma aurar musu. Kuna ji ko? Yawa, saboda haka kar wani ya zo dan bid'a me ce Inyasi Allah ne ka ɗauki kanwanka ka bashi. Wa dan haƙiƙa, mai aqidan haƙiƙa kafiri ne. Wala yushhadun, ya ce kuma ba ma yadda mu karɓi shaidan su. Wala tu'kalu dhaba'ihum, in sun yi yanka ba ma cin yankan su. An ji wannan? Saboda su arna ne. Wa qad saqa al-Bukhari atharan kabira an salaf. Imam Bukhari ya kawo abubuwa da yawa wal a'imma daga cikin salaf na maganganun su da a'imma, to ayyidu zalika, wanda suke ƙarfafa haka, wa tubayyinu kufrihim, take bayani akan kafircin su. Wa ja'alaha al-Bukhari fi awwal kitabihi. Imam Bukhari ya sanya wannan a farkon littafin sa, qabla shuru'i, kafin ya fara, fi masalati khalqi al-af'al, akan matsala na mene? Na halittan aikin bayi. Fal asru sani, wato ainihin bayani na biyu da ya kawo shine fi kitabi khalqi af'al al-ibadi, fi bayani anna man qala, yana nufi akan cewa innal qur'ana makhluqin, duk wanda ya ce lalle Qur'ani abin halitta ne, fa huwa mushrikun, to shi mushriki ne shi. To amma kaga saboda munafurcin munafukai da mahasada, sai da suka jingina masa suka ce wai shi ma ya faɗa. Ta zai mutum ya ce duk me wannan aqidar mushriki ne, kuma shi ya ce wannan abun daidai ne? In ba dabbanci ba, in ba dabbanci ba. Ta yanzu kamar rigima ne da malaman bara. Ta ya za yi in zo ina cewa kwaram raraka zuwa gidan abin nan ne, kuma ni in zo in ce kuma zan yi, ko in je kuma a lara mala ina kiran mutane akai? Ya zama shirme ai. Ai in za ka yi wani abun ma, ka kama abin da hankali zai kama shi. Yawa. Kuma kai kana ganin zan tura ƙalubale, kai me yasa ko a wasa baka fito ka tura kalubalen ba? Ni ba ƙalubale na tura da bidiyo na, kuma ni ne, ni dai Jamilu Aliyu Waziri Jahu, ni na ce idan a jihar Bauchi akwai wanda yake ɗaukan nauyina, ko ya saya mun riga, ko ya saya mun hula, ko ya saya mun mota, ko ya saya mun mashin, cikin 'yan siyasa ko 'yan kasuwa, in ya rufa mun asiri, Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine masa, Allah ya tona mishi asirinsa. Kai na ce dan Allah in wannan ya fi ƙarfinka, ba AI ba ne, ni ne. Na ƙalubalanci kaf jihar Bauchi da kewayenta, kaf Afirka. Malam, ban ragar ma kowa ba, ba kuma AI ba ne, ni ɗin ne dai. To kai kuma na ce dan girman Allah, idan wannan ya fi ƙarfinka, ko rubutu ka yi, kaga ko a ragon bana za ka samu. Bana ba lahiya a gidanka, lahiyar bana babu kai a ciki. To amma har yanzu shiru. Abin da na faɗa wa ulama ubara kenan, ni na faɗa, ko ba AI ba ne, dan Allah ka fito ka faɗa. Ka ce duk jihar Bauchi, ka ce duk 'yan kasuwan Bauchi, ka ce duk abin da kake ka mallaka kake alfahari da shi, duk gidan saman kan nan, ka ce idan akwai wani mai gidan mai da ya taimaka maka, Allah ya in ka isa, wallahi kaga ikon Allah. In ba a ga wani na yawo ba takalmi a jihar Bauchi ba, shi ne. To shi ne, saboda haka kar ka ji maganar ta yi zafi. A'a, muna faɗa ne saboda wai iyaki a'ani wasu iya jara. Ana tauna wai tsakuwa ne dan aya. Kuma muna haka ne domin wanda ya san yana yi din ya tunzura, ya fito, ya ji inda neran sai in bai fito ba Allah ya la'ane shi. Shine kawai kenan. Kai ma ka fito ka zo kai. In magana ya fi ƙarfinka, dan girman Allah, dan girman Allah, ko rubutu kai. Ni na san in kai rubutu, da ikon Allah, in kai wasa, mashin da kake hawa mahala sai tafi ƙarfinka, ko rubutu kai. Saboda mabarata ne ku da daman ku, yana faɗa daga gaddawa he mabarata a cikin ku. Shine yawa. Kuma ba za mu fasa faɗa ba sai ran da aka gyara, insha Allah ta'ala. Burin mu a gyara ne. In aka gyara, aka daina kwaram ɗin taliya, aka daina kwaram ɗin shinkafa, aka daina kwaram, to insha Allah ta'ala sai a ji bakin mu yayi shiru. Yawa, daga nan sai ka huta, amma baka da ranar hutu. Allah ya sa mu dace.
Malam ya ce waja'alaha, ina muke? Yace wa anna man za'ama, muna magana ne wasadis ko na uku, fi qatl ra'si hazihi ta'ifa. Imam al-Bukhari yayi magana akan kashe jagoran wayannan yan jahamiya, Ja'ad bin Dirham kenan. Ai ranar sallah kuna da labarin aka yanka shi, in ba ku manta ba. Warabi na huɗu, Imam al-Bukhari ya bayani fi bayani annakum zanadika, yayi bayani akan su zandakawa ne. Wa anna man za'ama anna al-Qur'ana makhluqun, yayi bayani akan lalle duk wanda yake rai cewa Qur'ani halitta ne, faqad za'ama anna Allah makhluqun. To shi lallai ya rai akan cewa lalle Allah shi ma halitta ne, kaga ya zama arni. Wa anna haza aslu zandaka, wannan shine asalin zandakanci. Wa haka za ta tawala dhikrul athar, kamar haka ne maganganu suka yi ta zuwa na nassi na nusus da Imam Bukhari ya tafi kawo fi zammihim, akan zargin su, wa la'anihim, da la'anan su, wujubi katrihim, da gwada cewa halatta kashe su, li kufrihim, saboda kafircin su, khuruji ma'anil islam, da fitan su a musulunci. Wa anna qawluhum yarju ila ta'til, maganan su yana koma zuwa ga juya sifofin Allah. Wa anna qawluhum sharrun min qawli al-yahudi wan nasara, maganan su yafi sharri akan maganan yahudu da nasara. Wa annahu yajibu wato ainihin hajaruhum, ya wajaba wato ainihin amini a kaudace musu. Wa karrara al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya maimaita wannan magana rahimahullah, Allah ya masa rahama, al-asar wa nawwa'aha wa allaqa ala ba'dha, ya kawo nau'in ta kuma ya ta bayani da tarihi akan makamancin irin wannan. Allah ya samu dace. Fa inna salafa ista'zamu maqalat al-jahmiyya, salafawa magabatan mu na ƙwarai sun girmama maganan wane? Maganan jahamawa. Wa ankaruha ashadd al-inkar, sun yi musu inkari mafi girman inkari. Wa qarqala fihim Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak yana cewa inna lanahki kalamul yahud wan nasara, ya ce wallahi mu mukan iya hikaito maganganun yahud da nasara, wala nastati'u an nahkiya kalamul jahamiyya, ya ce amma wallahi ba ma iya hikaito maganan jahamawa saboda kafircin su da shirkan su. Wa qad allaqa alaihi ad-Darimi bi qawlihi, Imam ad-Darimi ya kawo magana da yake cewa wa sadaqa Ibn Mubarak, ya ce Ibn Mubarak yayi gaskiya, inna man kallamahum fi ta'til sifati llahi ma huwa awhasha min kalamil yahudi wan nasara. Yace lalle inna min kalamihim, yana daga cikin maganar su, fi ta'til sifat, wajen juya siffan Allah, ma huwa awhasha min kalamil yahudi wan nasara, wanda yafi muni fiye da maganar wa yahudi da nasara maganganun su. Yazid ibn Harun ya ce, wanda ya rasu shekara ta 2006, ya ce wa qarqaraba 90 annahu qala, ya ce ya kai kusan shekara ya kai kusan wato ainihin tis'iniyat, rayuwarsa ya kai kusan shekara 90, yana cewa alquran, ya ce shi alqur'ani kalamullahi, maganan Allah ne. La'ana Allahu jahaman, ya ce Allah ya tsine wa jahamawa, wa man yaqulu bi qawlihi, da wanda yake magana da maganar su, kana kafiran jahida, ya ce hakika sun kasance kafirai ne masu jayayya. Taraka salat, ya ce babu shakka Jaham bin Dirham, Jaham bin Safwan ya bar sallah na tsawon kwana 40. Za'ama annahu yartaddu dinan, ya ce yana ganin cewa yana tare da akan addinin sa, yayi ridda kenan. Wa innahu shakka fil islam, ya shakka kan musulunci. Qala Yazid, ya ce qatalahu Salm bin Ahwas, Salm bin Ahwas ya kashe shi bi Asbahan, Asbahan, ala hazar qala, kan wannan magana. Shi Yazid bin Harun ya zauna da su tsawon kusan shekaru 90, kusan suna tare, ya san su sosai. Ali ibn al-Asim shi ma ya ce ihzaru min al-Murisi, ya ce ku yi nisa da maganar Murisi wa sabi da mutanansa, fa inna kalamahum yastajlibu zandaka, maganar su yana kawo zandakanci. Wa anna wato ainihin kalimatu ustazihim Jahaman, lalle maganar da ustazu malamin su ya faɗa na Jaham kenan, falam yusbit li anna fi samai ilahan, yana faɗa cewa wai bai tabbata masa cewa a sama akwai Allah ba. Kaga wannan maganar kafirci ne. Wa Ali ibn al-Asim mimman adraka Jahama, shi ma ya rayu da Jaham, fa innahu asha bid'an wa 90 sana, ya rayu shi ma tsawon shekara 97 ko na abu makamancin haka, ya san su. Ibn Hajar ya ce sabata an Abi Hanifa ta annahu qala, ya tabbata daga Abu Hanifa ya ce balaga Jaham fin nafi tashbih, Jaham bin Safwan ya kai makura wajen kore wato ainihin tashbihi na Allah madaukakin sarki, cewa Allah wai bayi da mene, bayi da sifa. Hatta kada sai ce inna Allah laysa bi shay, sai dai ce Allah ba komai ba ne ba, maganan da ake ma babu wani magana ma Allah kawai. To kaga wannan ya kai kafirci inda ya kai. Salma bin Muti yana faɗa yake cewa aljahamiya kuffaru, ya ce jama'a ba kuffare ne, la yusalla khalfahum, ba a salla a bayan su. Walal athar an salaf, ya ce ga kuma maganganu da yawa da aka tara na magabata, jama'aha allalaka, Imam Allalaka ya kawo su, wa Ibn Battah da Ibn Battah wa ghairihim, da wasu su, mimman saqa kalamul a'imma fi sha'anil jahamiyya, Sun hikaito maganganun da malamai suka yi akan Jahamawa. Wa haka zalika Ibn al-Qayyim in Nuniya haisu qal, Ibn al-Qayyim ya faɗa a Nuniya ta hanyar da yake cewa: ولقد تقلد كفرهم 50 في عشر من العلماء في البلدان، واللالكائي الإمام حكاه عنهم، بل حكاه قبله الطبراني. Yana cewa babu shakka an samu wasu malamai da suka yi takalidanci da su akan kafircin su kusan mutum 50. Yawa, 20 daga cikin su, 10 daga cikin su mutanen gari ne. Imam Lalaka'i ya hakaito maganan samun kafin shi Imam Tabarani yayi bayani akan wannan. Saboda haka wannan shine maganganu wanda malamai suka yi akan wannan. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Ina ga mu tsaya akan shafi na 150, muka zo za mu tashi wa qad qala Zahabi ko ani Jaham. Imam Zahabi maganan da ya akan Jaham bin Safwan, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikumus salam. Na'am. Macen da bata da sana'a sai karuwanci. Na'am. Na'am. Sai ta buɗe shago da shi, take business da shi. Eh, ya ta koma kuɗin shubuha kenan. Bai halatta ba. Ya kamata ne ta koma ta je ta nemi kuɗin halal domin ta gina rayuwarta da shi. Saboda lokacin da aka haramta shan giya, akwai wani cikin mutanen garin Madina ya je ya siyo giya kenan a Madina ya shigo da shi, ayan shan giya ta hannu ta hanawa gaba ɗaya ta zo, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. A wannan lokacin ya siyo giya mota guda, kaman ka ce ya ɗauko tanka guda, an kawo su a raƙuma. Haka wannan ayan ta sauka, annabi ya masa umarni ya ɗauki wannan giya gaba ɗaya malalar da shi, har sai da aka ce hanyoyin ruwa na Madina zai fuskanci sai suka kusan ciccika saboda tsananin ruwan giyan da aka zubar. To kaga wannan dukiyar da take da shi na karuwanci bai halatta ta nemi mene, ta nemi kuɗi da shi. So wannan kuɗi ne wanda yake na banza. Yawa, sai a nemi tsari da shi, a nemi tsari da shi, a nemi ta yi ƙoƙari ta nemi kuɗin halatta, ta nemi tuba a wajen Allah. Tunda bata sani ba, yanzu ne karatu ya kai mata, sai ta yi ta ƙoƙari wajen tsaftace dukiyan da tuba zuwa ga Allah, in Allah ya so sai ya yafe mata. Wannan shine. Na'am. Na'am, bai kammala ba mala. Na'am. Na'am, mene? Zabe, ehin, Na'am. Kamar zaɓe aka yi tsakanin wanda yake ya tsaya takarar musulmi ne da wanda ba musulmi ba, na'am. Sai wanda yake shi ba musulmi ba shi ya ci. Na'am. Aka ba mu wanda yake musulmi ne. Wani irin zaɓe? Zaɓe ne kamar a ce na gwamnoni. A tsarin zaɓe idan ya kasance tsari ne na zaɓe, wanda ya ci sai a bashi. Saboda koda wanda yake musulmi ma idan ya hawa shi ma ba aiki da musulunci zai yi ba. Amma dai musulmi bai fi kafiri, bai yi daidai da musulmi ba. Musulunci na faɗa da zalunci. Yawa, yayin da wanda yake ba musulmi ba kuka tsaya takara tare da shi akan wata matsaya ya fika, kai musulmi ne azzalumi, sai zama da shi kuma kafiri ne amma mai kamanta adalci, sai mutane suka zaɓe shi, shikenan. Wa na kaka je kai adalci? Idan ana magana akan wannan zaɓe ne da demokrasi, asali sa kuma ba musulunci ba ne. Yawa, saboda haka zalunci haramun ne. An gane wannan? Zalunci haramun ne, amma abin da wanda ya cancanta, wanda ya ci, sai a bashi abinsa. Yawa, sai dai idan an dubi wasu masalih, an duba wasu maslaha, sai ya zama da aka duba maslahan musulmin zai fi riƙe al'amura saboda halin da ake ciki, sai aka ɗauka ka bashi wannan, kuma babu wani abu, saboda an duba masalih ne na al'amura. Na'am, Malam Ahmad. Amin, amin.
Malam, mutane suke zaune.
Na'am.
Sai Kirista ya zo.
Mutane ne suke zaune, sai wanda ba musulmi ba ya zo wajen. Na'am.
Sai ke tambayar gurin da ƴan uwansa suke.
Na'am.
Kamar coci ko kuma gurin da ake shaye-shaye a gurin.
Na'am.
Ko kuma ake abin da ya saba wa addinin musulunci.
Na'am.
Sai yake tambayar gurin. Iya da kyau a nuna masa gurin ko kuma
Kwatance, kun gane maganarsa, mutum ne ba musulmi ba, kai ko musulmi ne ba, sai ya zo yana tambayan gidan giya a anguwanku. Yana tambayan gidan giya a anguwanku.
Ina ne gidan giya na anguwanku, ina ne gidan mata na anguwanku, bai halatta ka masa kwatance. Sai ka sake daura shi a caba ka tura shi can. Yawa, eh, sai ka ce masa to ina ga kayi kusa, amma dai bari mu tsare maka mashin. Sai ka tura shi Inkil. Yawa, ya je can ya karata. Kafin ya karaso kuɗin giyan ya kare. Yawa, haka ake musu irin wayannan. Ina ba ta an gane, saboda ka bai halatta kai ba mutum ishara zuwa ga zuwa wajen barna. Zuwa wajen barna bai halatta, saboda wa ta'awanu alal ithmi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ko musulmi ne, ba fa lalle sai kafiri ba, ko musulmi ne yanzu yana tambayan bayan gari, bai halatta ka masa kwatanci. Yana tambayan gidan giya, yana tambayan gidan wani dan wiwi, dilan wiwi inda ake sayarwa, sai ka daura shi ka ce kai, ai kuwa ka bata, shekaran jiya jiya ne ya tashi a anguwan nan, amma yanzu ya koma can anguwan sarakuna. Sai ka daura shi a acaba, ya can sabon layi, daga nan zuwa sabon layi 1000. Kaga alal akalli kafin ya je ya dawo kuɗin wiwin ya kare. Sai ya tsaya a abin nan, sai ya sake wani guzuri, yayi daidai kenan. Haka ake musu irin wayannan. Eh, haka ake musu. Allah ya sa mu dace. Alaikum assalam. Na'am. Wani irin kasuwanci ne? Na'am. Kamfani ne suke sai da hannun jari daga Malaysia. Robot ne suke aiki a kamfanin. Za ka biya 35,000. Akwai asusu na loan. Za a ba ma mutum bashin 600,000 a ciki. Akwai interest.
Wai shi robot ɗin, a yadda suke bayani cewa wai babu interest, amma shi robot ɗin wai a shekara zai yi amfani da wannan kuɗi ne, sai su kawai cire kuɗin su, akwai sai su riƙa ba ma mutum duk wata dala 8.
Duk wata sai a dinga amfani da mutum ana ba shi dala 8. Gaskiya a yanzu haka wannan kasuwanci ba zan iya magana a kansa ba sai na san hakikanin ya yake. Yawa, amma abin da ka'ida ta shari'a akan kowane irin kasuwa, sayan hannun jari a shari'ar musulunci ba haramun ba ne, amma ya zama abu na farko ba riba, ya zama kuma ba garar, ba jahala, babu riba, babu garari, babu jahala a cikinsa. Shine ana kasuwancin baka san ma da me akan me ake yin kasuwancin da kuɗin ka ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine, shin idan asara ta shiga yaya za a yi? In an samu riba ninkin ba ninkin, akan wani tsari ake? In ka rasa dukiyarka ina zaka fuskanta? Wayannan abubuwan suna da ƙarfi matuƙa sosai. Kasuwanci sai a samu shi wanda zai yi kasuwan, mai yin kasuwanci kenan, da mai jari da kayan kasuwan, sai an same su. Wayannan kuma su suna da sharaɗi. Akwai sharaɗi na balaga, akwai sharaɗi na cikan hankali, ina fata an gane, akwai sharaɗi na shari'a, ar-rushdu. Duk wayannan ka'idodin na harkan kasuwanci sai an same su a kai tukunna kafin. In an same su, to wannan shine za a iya dubawa a gani, sai a ga halaccinsa ko rashin halaccinsa. Saboda sai na yi bincike a kansa tukunna, wannan na san hakikanin ya yake tukunna.
Malam, kusan inda ma kasuwar take da rauni, ai ba da mai hankali da amfani ba, da robot da amfani. Idan an shiga asara, waye zai yi bayani?
To shine ai da yake ƙarƙashin kamfani mutum ya shiga, kaga akwai buƙatar mu san shin kamfanin a wata matsaya take tukunna. Ita kanta kamfanin ba ta ƙarƙashin riba, ba ta ta'amuli a cikin kuɗin ku da za a yi ko robot ɗin da zai aikin, amma giya za a sayar ko aladu za su dinga sarowa suna sayarwa kamfani. Kaga a matsayinka na musulmi bai halatta ka shiga wannan sana'a. An gane ai? Yawa, to wayannan su za su zo su katange wannan. Sai mun yi bincike akan kamfanin tukunna. Daga baya in ilimin mu ya kai mu yi magana akai za mu yi, in bai kai ba za mu tura malaman mu a gaba su yi bayani, sai a muku bayani insha Allah ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Game da zargi a al'amarin aure.
Zargi a zamantakewan aure. Na'am.
Zargi da ke lalata aure. Sannan kuma akwai wata mace da mijinta ya furta kalmar zargi a kanta.
Na'am.
Kamar misali ya ce mata tana mu'amala
da wasu maza. Na'am.
Sai wannan kalmar ya fusata ta, ta kaddara kawai ta ɗauke shi a matsayin ya yi furta abin da ya lalata auren su.
A matsayin aurensu.
Da dama ba ya miji
Ta tattara kayanta ta koma garinsu.
Na'am.
Daga ƙarshe har ta yi wani sabon aure a can.
Na'am. Abin da yake tabbatacce a musulunci, zargi, dan namiji ya zargi matansa, zargi baya warware aure sai idan namiji ya saki mace. Idan mutum ya zo ya kama matarsa ko ya zargi matarsa da tana bin maza akan wasu abubuwa, kai ko da ya kama ta, shi a irin kaskancinsa bayi da shaida guda huɗu da zai tabbatar masa, amma tabbas ya tabbatar da cewa lallai tana bin mazan, kuma ya yadda shi zai zo ya zauna da matarsa haka, ƴaƴan da za ta haifa ƴaƴansa ne, shari'a ba za ta raba shi da ƴaƴan ba. Amma dai shi dai ya san shi wawa ne, shine kawai. Mace tana bin maza waje, kana zaune tare da ita. Ina fata kun gane. Amma iya zargin cewa yana zargin tana bin maza ko tana zuwa hotel tana sai da jikinta tana karɓan kuɗi, wannan baya raba auren su sai ya zo ya sake ta. Sai dai idan aka je kotu suka yi li'ani, to ka sani kuma li'ani yana raba aure ne har abada. Shi rabuwar li'ani ba rabuwar hul'i ba ne. Eh, rabuwar li'ani ba hul'i ba ne. Idan mutum yayi hul'i wa matansa, in ya tashi dawo da ita, za a iya daura masa aure ya dawo da ita. An gane? Amma idan aka yi li'ani, ba aure a tsakaninsu. Aka riga aka yi tsinuwa ba, to kotu za ta ɗauki ƴaƴan sai ta mene, sai ta danka mata. To amma da hul'i da ila'i da zargi ba sa raba aure sai da tabbaci. Hul'i, idan mutum yayi wa matarsa, ta biya shi kuɗin aurensa, shikenan. Daga baya ta je ta gama yawon auren, ta ga kai, ai babu ma ya mijin farkon nan fa, ta dawo gidanta, shikenan. Yana da daman ya iya ba da sadaki ya auro ta. An gane wannan? Ila'i, mutum idan ya zama ne ya nisanci matarsa wata 3, wata 4, babu mu'amalan aure a tsakaninsu, ta gaba za ta iya zama baka zuwa ka raba aurensu. Daga baya idan ya zo yana so zai dawo da ita, yana iya dawo da ita ta zamto matansa. Akwai aure a tsakaninsu. Ina fatan kun gane. Shine lilladina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ata ashhur. A'a, arba'ata ashhur dai. Fa in fa'u fa inna Allaha, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Ina fata an gane. Wancan kana magana abin nan ne, maganan takaba ake. Ina fata an gane. To zargi, mutum yana zargin matarsa, yana ganin cewa makwabcinsa yana masa kutse in yayi tafiya, kuma labari ya zo wajensa. Ina fata an gane. Ko aka kama matarsa aka mata bidiyo tana lalata da wani, aka zo aka kawo masa, sai ya goge ga shi zai zauna da matarsa, shikenan tan tabare da shi. Amma dai lalatacce ne. Shine yaga zai rufe asirin matansa, shikenan, yana magana ya kare, saboda babu shaidu, shikenan. Yawa, amma dai lalatacce ne shi. Wannan shine.
Auren da sai dai ba.
A'a, ta je ta yi aure kuma ta yi aure ne akan auren wani, sai ya sake ta tukunna. Wa bu'ulatuhunna haqu bi raddihinna fi dhalika naradu islaha. Yawa, kuma Allah ya riga ya faɗa, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa, namiji shike sakan mace, ba mace ne za ta sake kanta ba. Saboda haka yana da daman yayi karan su matarsa ce, saboda zargi haka kawai auren su ba zai saku ba, sai dai a jira a ga menene hukuncin da alkali zai yi. Ina fata an gane. In ta ce ba ta son shi ne, ta dawo masa da kuɗin auren sa. Yawa, lamarin auren su kuma wancan da ta je ta yi, alkali shi ya san yadda zai yi da abu. Kun gane ai? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sadaka zargi kawai baya raba aure, dole sai an yi tabbaci. Kamar yadda mutane suke magana ne ala gairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wai idan mace ta fita mijinta ya saka kwado ya sake ta. Hauka ne wannan magana. Dole sai an samu wannan, shi ake kiransa da suna talaqun gairu sarih. Kawai dan ka saka, idan ya saka kwado da niyan warning saboda ta ci kafan kare kullun yawo. Eh, saka kwado a ɗakin mata baya gwada ya sake ta, sai an tambaye shi tukunna. Zai iya fita wani ya zo ya saka kwadon, yake ne ya ce ta saku? A'a. Saboda ka sai an kira shi an tambaye sa, me kake nufi da saka kwado? Kana nufin ka sake ta ne? Ce eh, ya sake ta saki ɗaya. To ta saku. Sai ce shi ba saki yake nufi ba, yawanta ne yayi yawa, saboda haka yana bukatan inda take yawon ta tafi can ta je ta zauna musu, ta dan yi sati 2 a can. Shikenan. Kaga yayi ne a matsayin mai gargaɗi da woni akan ta riƙe aurenta. Saboda haka akwai masail Fiqhiyya diniya wanda suke da alaka da ahwalu shakhsiyya na wato ainihin zamantakewa na auratayya, mu'asharatu zawjiyya, wanda ya kamata mutane su kiyaye su, ba a itlaqin abu haka kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ina ga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.